Haka wannan kenan. Sannan kuma malamai na bawa masu tunanin cewa Allah madaukakin sarki ya miƙa al'amari zuwa ga bayi amsa kyakkyawa bayan waɗancan amsoshin da suka gabata kenan. Akwai wani amsan da malamai ke bayarwa da ke cewa in mutum ya bambance tsakanin mallaka takwinan da mallaka i'tibaran i'tibari, to zai fahimci cewa mas'alan tafwidi wani abu ne da yake mustahili, ma'ana ba zai taɓa yiwuwa ba a ce Allah ya miƙa wa bawa, ya miƙa wa bayi al'amura a hannunsu. Menene ake nufi da mulkiyyar takwiniya? Me ake nufi da mulkiyyar i'tibariya? Mun sani cewa mallakan abu, wani lokaci zaka mallaki abu, amma mallaka ne, muna da mallaka kala biyu kenan in muna so mu bassata abun ya zama da cewa yayi sauƙi ta yadda kowa zai iya fahimta. Mallaka iri biyu ne. Misali na farko shine ka ɗauki gida ka ba wa wani misali, ko ka ɗauki bayro ka ba wa ɗalibi. Wannan bayron da ka bashi ya mallake shi i'tibaran, dan haka i'tibari ne, ma'ana ba wani abu ba ne da yake da haƙiƙa, i'tibari ne. Wannan da yanzu nawa ne, sai na ɗauka na baka. To yanzu wannan ka mallake shi, amma abu ne i'tibari, ba mallaka ne haƙiƙi ba, takwini. Sabanin in mutum ya koma yanzu abubu hotunan da ke cikin kwakwalenmu, yayin da mutum ya tsara wani hoto a kwakwalwansa, ko na menene, na wuri ne mai kyau, ko na littafi ne, ko na wani mutum ne, almuhim hoton da ke cikin kwakwalwanka, wannan hoton mallakin ka ne takwinan. Yana da bambanci da wannan wanda ana iya ƙwace shi. Bayan da ka ɗauka ka bawa wani, yana barin inda kake, wani ya ga dama ya ƙwace shi wanda ya fi ƙarfinsa. To amma hotunan da ke cikin kwakwalwanka na wani wanda ka sani, na wani gari da ka gani, na wani gida da ka kalla, na wani fim da ka kalla misali, ko kowane hoto da ke cikin kwakwalwanka mallakin ka ne, amma mallaki takwini. Ina fatan ya zama mun fahimta. Dan haka muna a fili yake mun fahimci cewa akwai bambanci tsakanin mutum ya ce ya mallaki bayro da kuma mutum ya ce ya mallaki hotunan da ke cikin kwakwalwansa. Waɗannan nasa ne takwinan, a halittansa Allah madaukakin sarki ya mallaka masa wannan, ta yadda waɗannan hotunan ba yadda za a iya bawa wani, ba yadda za a yi wannan hotunan ya mallaka wa hotunan da ke cikin kwakwalwansa kansu, ba zai yi mallaka wa waninsa waɗannan hotunan ba. Haka waɗannan hotunan samammu ne da samarwansa. Shi mutum yayin da ya samar da waɗannan hotunan da ke cikin kwakwalwansa, to samammu ne. Yayin da kuma ya ɓadda su, ya rasar da su daga cikin kwakwalwansa, sun ɓace, an rasa su, shikenan. Dan haka sabanin shi kuma kyautan da yake i'tibari, mallaka da yake i'tibari, ka ɗauki wani abu naka ka bawa wani irin wannan. Da haka wannan ana iya tasarrufi a cikinsa, zaka iya ɗauka ka bawa wani, wani ya baka wani abu, wannan shine mallaka i'tibari. Amma mallaka takwini ba yadda za a yi a ce ka bawa wani. To haka nan nafsin maganan nan, wannan bayani nan mu ɗauke shi mu dawo da shi kan ayyukan bayi. Da haka da bayi da ayyukansu mallaka ne na Allah madaukakin sarki takwinan. Dan haka tunda mallaki ne nasa takwinan, baya taɓa yiwuwa ko ta wace hanya ya zama da cewa Allah madaukakin sarki ba zai yiwu ya zama ya damƙa wa bayi, ya miƙa wa bayi, ya ci a hannunsa ba. Kamar yadda ba zai yiwu ka ba da kyauta na hotunan da ke cikin kwakwalwanka ba, su hotunan da ke cikin kwakwalwanka ba zai yiwu kai kyautan su ba, zai yiwu ka mallaka wa wani su ba. Da haka ko kuma a ce su hotunan ka ba su su gudanar da kansu, ba zai yiwu ba. Da haka duk abun da suka gudanar, duk abun da ya kasance na hotunan cikin kwakwalwanka, suna samuwa ne da samarwanka, suna bacewa ne da batarwanka. Da haka haka nan halitta da ayyukan halitta mallaki ne na Allah madaukakin sarki takwinan. Dan haka ba mai yiwuwa ba ne abun da yake mallaki takwini ya zama da cewa an damƙawa wani, musamman ma a ce an damƙawa wanda yake shine aikin, tunda mu ayyuka ne na Allah madaukakin sarki. Dama halitta nan ba mu da komai face Allah da aikin Allah, kamar yadda muka gani a baya. To ta yaya Allah zai mallakawa aikinsa aikinsa? Wani abu ne da ba mai yiwuwa ba ne, kamar yadda muka gani. Da haka wannan shi yasa malaman imamiyya da dogaro da koyarwar a'imma alaihi salam tun asali muka tafi akan cewa ba yadda za a yi ya zama da cewa wani ya fita daga ƙarƙashin sulta na Allah madaukakin sarki a komai da komai, a samuwansa da ayyukansa. Shi yasa ma malamai na bayyana cewa bambanci da ke tsakanin samuwan mutum da aikin mutum duba zuwa ga Allah madaukakin sarki kawai shi ne aikin mutum akwai wani abun da yake tsakanin bawa da aikin da Allah madaukakin sarki, shine zaɓin bawa. Ma'ana ayyukan bayi, bayi suna da zaɓi na aiwatar da aiki ko rashin aiwatar da aikin, a aikinsu kenan. Amma a samuwansu fa, a halittansu fa, to a nan kuma ba su da zaɓi. Ma'ana yanzu kamar samar da mutum, halittan ɗan adam a doron ƙasa, baka da zaɓi, ma'ana ba zaɓin ka ba ne, ba wai kai ne kace a halicce ka sai aka halicce ka ba. La, Allah ya so ya halicce ka ne sai ya halicce ka. Dan haka a nan ba zaɓi. Amma aikinka da zaka aiwatar a wannan doron duniya akwai zaɓi daga gare ka. Dan haka shine bambanci kenan. Dan haka ayyukan bayi suna da zaɓi, amma a samuwansu ba su da zaɓi. Dan haka tunda Shi yasa ma ba a kama Allah madaukakin sarki baya azabtar da mutum akan abun da ba shi da zaɓi. Shi yasa ba zai azabtar da kai saboda ya halicce ka ba, wani abu ne da ba zai yi ba. Amma abun da ka aikata bayan an halicce ka, tunda kana da zaɓi a kansa, to wannan kuma za ka yi tahammulin mas'uliyya. Wannan kenan. To haka wannan shine a taƙaice abun da mashhurin imamiyya suka tafi akai duba zuwa ga wannan mas'ala.